بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barka mu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana mai girma, rana na Juma'a, wanda ya dace da 21 ga watan Rajab, wata na bakwai ga kalandan Musulunci a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara, 5 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata mun kwana a aya ta 233. Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 234, amma sauran kaɗan daga tafsirin wancan ayan, inda al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisai dangane da hukunce-hukunce na shayarwa. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani yadda ya kamata iyaye mata su shayar da 'ya'yansu, daga ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa idan aka samu saɓani tsakanin ma'aurata, mijin ɗin da matan, sai aka samu saɓani har saki ya wakana, sai ita matar ta yi fushi ta ce, "Ni ba zan shayar da ɗanka ba sai in za ka biya ni." To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ta sharɗanta a biya ta, to mijin ɗin ya biya ta. Idan ta ce kuma ba za ta shayar da ɗan ma gaba ɗaya, to mijin ya je ya nemo wata mata daban ta shayar da ɗan ɗan shi. To shine a ƙarshen ayan Allah ya ce, "Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra." Wannan aya ta Suratu At-Talaq kenan. Ta cikin Suratu Al-Baqara wacce muke ciki kuma Allah ya ce, "Wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf." Inda Allah yi bayani cewa idan aka samu matsala tsakanin ma'aurata, miji da mata, an samu matsala, an samu rabuwa, saboda haka sai matar ta yi fushi ta ce ba za ta shayar da ɗan ba. To Allah ya ce to aje a nemo wata mata daban ta shayar da shi, wata mata daban ta shayar da ɗanka, sai ka biya ta, babu matsala in wancan ta yi fushi. To shi a ƙarƙashin wannan al-Imam Ibn Kathir ya ce idan wancan mata ta biyu wacce ba ita ta haifi yaron ba ta shayar da shi, to ƙarƙashin haka al-Imam Ibn Kathir ya ce akwai hukunce da yawa. Na ɗaya, wannan mata da ta shayar da ɗanka, duk da cewa ba ita ta haife shi ba, ta zama mahaifiyar wannan yaron, kamar yadda Suratul Nisa ita yi bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa ummahatukum allati arda'nakum." Allah subhanahu wa ta'ala yana lissafo matan da bai halatta mutum ya aure su ba. Sai ya ce daga cikin matan da bai halatta ka aure su ba, matar da ta shayar da kai, ko da ba ita ce ta haife ka ba. In mace ta shayar da kai nono, ko da ba ita ta haife ka ba, yanzu wannan matan ta zama mahaifiyarka, bai halatta ka aure ta ba. Idan tana da ‘ya'ya mata, bai halatta ka aure ‘yarta ba, saboda yanzu kun zama ‘yan uwan juna. Allah ya ce, "Wa akhawatukum minar rada'a, wa akhawatukum minar rada'a." ‘Yan uwanku mata da kuka sha nono tare a wajen wata mata, ko da ba ita ta haife ku ba, ko kuma ko da ba ita ta haife ka kai ba, to ba za ka auri matan ba, ba za ka auri ‘yarta ba. Baya halatta ka aure ta, baya halatta ka auri ‘yarta. To sannan kuma matan ta zama muharramiyarka, ta zama muharramiyarka. To abinda kadai ba zai halatta ba shine ba zai halatta matan ta ci gadon ka ba, ko ka ci gadon ta ita ba. Gado ne kawai ba zai yi ba, ba za ka gaje ta ba, ba za ta gaje ka ba.
To amma sauran hukunce-hukunce za ta zama kamar mahaifiyarka. To shine al-Imam Ibn Kathir ya ce to sai yaron ya sha sau nawa? Sai ya ce sai yaron ya sha sau biyar, mafi karanci ya sha sau biyar. In ya sha nono sau biyar shikenan wannan hukuncin ya hau. Ya kama mamanta ya sha, ya sake, ya sake ya sha kuma ya sake. Kaddara ya sha wannan maman ta ɓangaren dama, sai ya kaura ya sha ta ɓangaren hagu, yanzu mun samu biyu. Sai wani abu ya shaƙe shi ko ya ƙware shi, sai ya sake ya sha kuma biyu ko uku. In ya sha sau biyar shikenan wannan matan ta zama mahaifiyarsa ta shayarwa. In ya sha mamanta ya kai so biyar, kuma yaron ɗin bai kai shekara 2 ba, yaron ya zama bai kai shekara 2 ba, sannan ya sha daban-daban har sau biyar. Sai Imam Ibn Kathir rahimahullah ya kawo hadisai jewa ƙarƙashin wannan, mu karanta kaɗan daga cikinsu. Da farko sai ya kawo hadisi wanda ya zo a cikin Sunan na Tirmizi, hadisi na 1152, hadisin Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yuharrimu min ar-rada'i illa ma fataqa al-am'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu shayarwa da zai haramta mutum ya auri matan ko ya auri ‘yarta sai wannan shayarwan ɗin ya haɓaka hanji, ma'ana ya yi tasiri. Ma'ana kenan ya sha nono ɗin tun yana jariri, wannan nono ɗin zai masa tasiri wajen ƙara masa girman jiki. Sannan sai Annabi ya ce wa kana qabla al-fitam, ya zama ya sha nonon kuma kamin a yaye shi, ko da bai kai shekara 2 ba, in an riga an yaye shi sai ya kama nonon wata mata ya sha, to shikenan ba zai haramta ba, wannan ba zai haramta ba in an riga an shaye shi, in an riga an yaye shi. Dan shekara 1 ne amma an yaye shi, sai ya sha nonon wata mata, to shikenan yanzu tunda an riga an yaye shi wannan babu tasiri, babu komai. To amma in ba a yaye shi ba, sannan kuma bai wuce shekara 2 ba, to wancan hukuncin da muka faɗa a baya zai tabbata, zai tabbata matuƙar ya sha nonon ɗin. A wani hadisi wanda Abu Dawud at-Tayalisi ya kawo, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la rada'a ba'da fisal, shayarwa bayan an riga an yaye yaro baya tasiri, babu komai. Wannan ba zai haramta ka auri matan ko ka auri yarta ba in an riga an yaye yaron ɗin, babu komai, ba zai tasiri ba. Wani hadisin da za mu ƙara shine hadisin da al-Imam al-Auza'i ya kawo, ya ruwaito daga Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la rada'a ba'da fisalin, la rada'a ba'da fisalin, babu tasiri ga shan nonon wata mata bayan an riga an yaye yaro. Matuƙar an riga yaye shi, to shan nonon ɗin babu wani tasiri. To ya kawo hadisan da yawa, saboda babu lokaci ina gani ya kamata mu tsaya a nan. Za mu je aya ta 234. Alarama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladina yutawaffawna minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin wannan aya ta suratul Baqara, aya ta 234, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladina yutawaffawna minkum, mazaje waɗanda suka rasu daga cikinku, wa yadharuna azwajan, kuma wa yadharuna azwajan, kuma suka bar mata. Mutum ya rasu sai ya bar mace. Menene hukuncin wannan matan? To sai Allah ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna, wannan matan ta zauna da karan kanta, ba za ta yi aure ba, ba za ta yi ado ba, ba za ta yi ƙunshi ba. Wannan shine abin da ake ce masa takaba, kamar yadda za mu zo mu karanta. Allah ya ce wa yatarabbasna bi anfusihinna, yatarabbasna bi anfusihinna, waɗannan mata da mazajensu suka rasu suka bar su, to za su zauna ba za su yi aure ba. Arba'ata ashhurin wa ashra, na tsawon wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Wannan shine abin da ake ce masa idda, shine abin da ake ce masa idda, shine takaba. Takaba da larabci ana ce masa al-ihdadu, al-ihdadu takaba kenan. Duk matan da mijinta ya rasu ya barta, to za ta yi masa takaba na tsawon wata 4 da kwana 10, tsawon wata 4 da kwana 10. A cikin wannan wata 4 da kwana 10 ba za ta yi wani abu da yake da alaƙa da ado ba. Duk wani abu na ado ba za ta yi ba. Duk wani abu da yake da alaƙa da ado ba za ta yi ba a cikin wannan tsawo na jira. Za ta zauna wata 4 da kwana 10 tana jira. Sai bayan wata 4 da kwana 10 sannan ya halatta ta yi aure, sannan ya halatta ta bayyana adonta. Samsam baya halatta ta bayyana ado, ya haramta. Wajibi ne ta nisanci duk abin da yake da alaƙa da ado. Saboda haka ba za ta fesa turare ba, kowane irin nau'i na turare ba za ta fesa ba, ko turare da ake fesawa a jiki ko na hayaƙi, kowane irin turare, turaren hayaƙi, turaren wuta, kowane irin turare ba za ta yi, ba za ta fesa turare ba. Ba za ta sa kaya mai tsada ba, za ta sa kaya matsakaita, dan daidai daidai, kaya na rufin asiri kawai. Ba za ta sa kaya mai ado ko kayan da aka rina shi ko aka yi masa zubi ba. Ba za ta sa duk wani kaya mai tsada ba, za ta sa kaya matsakaita. In da tana sa kayan 100,000, 50,000, to shikenan yanzu ta koma ta sa kaya na 10,000, shikenan. To shine a nan malamai suka ce lallai ta nisanci duk wani abin da ya shafi ado. Saboda haka ba maganan sa jambaki ko fauda ko tozali, duk wani abu da yake da alaƙa da ado ba za ta yi ba. Saboda haka ba za ta yi lalle ba, ba za ta sa lalle ba, ba za ta yi kitso ba, ko tozali ba za ta sa ba, ko da na wato magani. Wani lokaci ido yana ciwo, in an sa tozali za a samu sauƙi, to ko shi ba za ta yi ba. Ba za ta sa tozali ba, sai dai in maganin ciwon ido na asibiti ba, wannan za ta iya sawa. Amma tozali don shi yana dangantaka ne da ado, yana da alaƙa da ado, ba za ta sa ba. Amma in maganin kemis ne ta ɗiga, ko kuma wanda baya sa wato ado, ba zai zama na ado ba, wannan za ta iya sawa. Amma tozali dai ba za ta sa ba, ko da na wanda ya shafi magani. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta yi rashin lafiya lokacin da take ta kaba, sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya manzon Allah, idona na ciwo, ka yi mini izini mana in sa tozali a ido saboda in samu sauƙi, idon yana zubar da hawaye, yana ciwo. Sai Annabi ya ce, in umkuthi fi baitiki, ki je ki zauna a gida kawai, kar ki fita. Wannan sai nuna ashe ba za ta fita daga gida ba ma. Mai takaba babu magana fita daga gida, sai in fitan ya kama dole za ta fita ta je ta sayo magani, saboda babu wanda zai kawo mata. To wannan ya halatta fita ta je ta nemo magani. Ba ta da lafiya, babu mai kawo mata magani, to ya halatta ta je asibiti ta nemi magani ko ta je kemis ta saya in babu mai kawo mata. Amma in akwai mai kawo mata ba za ta fita ba, ba za ta fita ta je Wani wuri ba, sai in fitan ya kama larura na neman magani ko neman abinci, ba mai kawo mata abinci, to ya halatta da je kasuwa ta saya. Amma in akwai mai kawo mata abinci, babu maganan fita. Akwai mai kawo mata magani, ba maganan fita. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wannan matan, ki zauna a gida, kar ki fita. Na ɗaya. Na biyu kuma, kar ki sa wannan tozalin ne, kar ki sa. Matan ta sake maimaita, ya manzon Allah, idon yana ciwo sosai. Annabi ya ce da kamin zuwan musulunci ba shekara ɗaya kuke yi ba, ai kuna zama shekara guda kuna ta kaba. Yanzu ko musulunci ya yi muku sauƙi, ya mai da shi wata 4 da kwana 10 kawai. Ki haƙuri, ki je ki fama da ciwon ido, kar ki sa tozali. Wannan sai ya nuna kenan ba za a sa tozali ba. Tozali ma ba za a sa, balle gazal, balle gazal, balle fauda, balle jambaki, duka nau'uka na ado ba a sawa. Balle ta sa ƴar wuya. Akwai sarƙan da suke sawa a wuya ko a hannu ko zobe, duka wannan ba a sawa. Duk abin da yake da alaƙa da ado ba a sawa. Wasu malamai suka ce ko yari ba za ta sa ba, yari ɗin nan dai, don shi ma ado ne shi ma. To amma ya halatta ta yi wanka. Ko so nawa ne za ta yi wanka, ya halatta ta yi wanka ko so nawa. Za ta yi wanka so 5 ba matsala, ta yi ta yi. Amma ba kitso, ba za ta yi kitso ba. To ya za ta yi? Ta wanke kai din, in tana son ta tsefe kai din sai ta dinga wanke shi kawai, amma ba za ta yi kitso ba, don kitso shi ma ado ne. Shi ne anan malam ya ce duk wani abu na alaƙa da ado ba za ta yi ba. Ya ce an tabta'ida min zina, wajibi ne mace ta nisanci duk wani abu na ado. Ya ce fala talbasu jamilan, ko kaya mai kyau ba za ta sa ba. Kaya mai kyau, abin da ake nufi da kaya mai kyau shine mai tsada. Kaya mai tsada ba za ta sa kaya mai tsada ba. Senegalese na 80,000 ba maganan sa wannan. Senegalese na 50,000 ban da shi. Yawwa, sai a nemo mai ɗan daidai daidai na ƴar 10,000 babu matsala. Shi ma malamai suka ce kar a sa masa rini. Shi ne malama nan ya ce wala taqtatib, kar ta sa lalle, sannan kuma kar ta rina kayan. Sannan sai malam ya ce har wannan lokacin ya zo sai ta gama wata 4 da kwana 10. To wannan shine ake ce masa takaba. Wannan shine takaba, ta zauna wata 4 da kwana 10 ba tare da ta yi ado ba, ba tare da ta fita ba, ba tare da ta yi wato hira mai yawa, hiran da babu gaira babu dalili, ya kyalkyale dariya, irin wannan duka ba za ta yi ba. Sannan akwai wasu al'adu da ake yi, wani lokaci za a ce in mace mijinta ya rasu to za ta jira wasu mata za su zo su shigar da ita ta kaba. A'a, babu wani matan da za su zo su shigar da ita. Haka in za ta fita za a zo a fitar da ita. A'a, babu wannan. Ita da kanta daga lokacin da ta samu labarin rasuwar mijinta, shikenan sai ta cire kaya mai ado a jikinta. Shikenan in akwai yar wuya, akwai zobe, akwai gol, duk wani abu da yake da alaka da ado za ta cire. In da ta sa hauda a fuska ta je ta goge, ta sa jambaki ta je ta goge, ta sa tozali ta wanke fuskanta. To shikenan daga nan ta fara ta kaba. Shikenan ta fara ta kaba. Sai zuwa bayan wata 4 da kwana 10 kuma ta gama. Shikenan ta gama. Babu maganan a zo a shigar da ita ko a fitar da ita. Babu maganan wai sai an sa baƙaƙen kaya. Wasu suna cewa sai ta sa baƙaƙen kaya. Wasu suna cewa wai sai dinga kwanciya ma da wuƙa a ƙarƙashin filon ta sa wuƙa, don saboda zai yi mijin ɗin ya zo mata a mafarki ya tsoratar da ita. Wannan duka shamfi ne, ƙarya ne kawai. Babu maganan wai ta yi kwanciya da wuƙa, babu maganan wannan. Wannan abu ne da yake da alaƙa da bokanci. Abinda ake buƙata ta dinga yi wa mijinta addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, ita ma in nata ya zo Allah ya sa ita ma ta cika bisa imani, ta dinga masa addu'a. Wannan shine abin da ake buƙata. In ta yi da larabci ta yi da larabci. Kamin nan kuma ta yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Ta yi istirja'i kawai, shine abin da ake bukatan ta yi. To shine anan malam yace wala tattahilu, ba za ta sa tozali ba, wala talbasu thawban masbughan. Malam yace ba za ta sa kayan da aka rina ba, kayan da aka rina ba za ta sa shi ba.
Wannan sai nuna kenan wanda aka rina ba za a sa ba, to wanda yake da ado aka yi masa zubi to shi ma ba za ta sa ba, sai ta sa Buba ko kayan da suke ce masa Buba, shine kaya wanda babu zubi, babu zubi, babu ado, to shine za ta sa. To shine malam ya ce kama yajibu alal mu'taddati alla takhruja min baitiha. Sannan bai halatta ta fita daga gida ba sai in akwai larura mai tsanani, to ya halatta ta fita saboda neman magani, saboda neman abinci, babu mai kawo mata. Sannan sai malam ya ce wa in kharajat li hajatin lazimaha alla tabita illa fi baitiha. Yace in ya kama ta fita saboda babu mai kawo mata bukatanta, ba abinci sai ta je ta nemo, ko ta sai da sai ta sayo, ba magani sai ta je ta saya. To sai malam ya ce to maza maza in ta gama bukatanta ta yi maza maza ta dawo, ta yi maza maza ta dawo. To a nan dai malam ya yi bayani mai tsawo, bari mu bar shi haka mu koma abin da al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo mana dangane da tafsirin wannan aya. Bari mu karasa tarjaman ayan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladhina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa daga cikinku idan sun rasu suka bar mata, wa yadharuna azwajan suka bar mata, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, lalle waɗannan matan su zauna zama na jira wata 4 da kwana 10. To idan wata 4 da kwana 10 yayi, ta gama takaba, ta gama takaba. Ba za ta ce to bari ta jira wasu mata su zo su fitar da ita, a'a babu, ita da kanta ta gama takaba. Daga wannan ranan in ta ga dama sai ta sa abin da da aka haramta mata, sa fauda, sa gazal, sa jambaki, to duka wannan ya halatta daga wannan lokaci. Sannan kuma in tana buƙatan aure ta samu miji, ya halatta ta yi aurenta bayan ta gama zama wata 4 da kwana 10. To shine Allah ya ce fa idza balagna ajalahunna, idan suka gama iddansu su matan, fa idza balagna ajalahunna, idan suka gama iddansu su matan da mazajensu suka rasu, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala junaha alaikum, to babu laifi a gare ku, babu laifi a gare ku, ku waliyai ko kuma ku iyaye, yarka ta gama ta kaba, to babu laifi a gare ka na duk abin da ta aikata, fi ma fa'alna fi anfusihinna, dangane da duk abin da ta aikata, bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace. Wancan abubuwan da aka ce kar ta yi yanzu ya halatta, yanzu ya halatta ta sa turare, matuƙar ba fita za ta yi ba, za ta zauna a gida, to ya halatta ta sa turare, ya halatta ta yi ado ta zauna a gida. Duka waɗancan abubuwan da aka hana ta a yanzu ya zama halal in ta gama ta kaba. Sannan ya halatta ta yi aure. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, mai ba da labari ne. Duk abin da kuke aikatawa to Allah yana sane da shi, kuma a ranar tashin alkiyama sai Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku labari dangane da abin da kuka aikata, mai kyau ko mara kyau. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya ce hadha amrun min Allah lin-nisa. Wannan umurni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mata da mazajensu suka rasu suka bar su, cewa su zauna zama na jira, babu aure, babu ado, har na tsawon wata 4 da kwana 10. Sai al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan ya shafi dukkan mata, dukkan mata waɗanda aka sadu da su ko waɗanda ba a sadu da su ba. A karatun baya mun karanta cewa idan mutum ya auri mace bai sadu da ita ba sai ya sake ta, to wannan matan ba za ta yi idda ba. To wannan idda na saki ake nufi, idda na saki. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kuma su imani, idan kuka auri mata muminai sai kuka sake su kamin ku sadu da su, to ba idda da za su yi muku. Ka sake ta yau da safe, to da yamma kuma in ta samu wanda zai aure ta ya halatta ta yi aure. To wannan idda na saki ne, wancan karatun idda na saki. Yau kuma muna magana akan idda na rasuwa. Idda na rasuwa shine ake ce masa takaba. To shi kam kowace mace, kowace aka ta mijinta ya sadu da ita ko mijinta bai sadu da ita ba, ko ita babba ce ko ita karama ce, kowace irin mace.
Mace guda ɗaya ne kawai wacce za a fita ƙarƙashin wannan hukuncin, ita ce matan da mijinta ya rasu kuma tana da ciki. Mijinta ya rasu kuma tana da ciki, to ita kam za a fitar da ita. Kamar yadda Imam Ibn Kathir a nan ya faɗa, idan mace mijinta ya rasu kuma tana da ciki, kuma tsohon ciki, shikenan sai ta haifu, to ita kam ta gama iddanta, ta gama iddanta ita kam. Yau mijinta ya rasu, gobe shikenan sai ta haifu, shikenan ta gama iddanta, iddanta ya gare. Menene dalili? Dalili shine aya na cikin suratu at-talaq, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kunna ulati hamlin, a cikin wa ulatul ahmali, ashe na yi kuskure, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Allah ya ce mata masu juna biyu, matan da suke da ciki, sai mazajen su suka rasu suka bar su, to shikenan iddan su shine su haifu. Mai ciki kam ko wato idda na saki ko idda na rasuwa, in ta haifu kawai shikenan ta gama. Tana haifuwa shikenan ta gama. To shine a nan Imamu Ibn Kathir ya ce wala yakhruju min dhalika illa almutawaffa anha zawjuha. Yace ba za mu fitar da wata mata cikin wannan hukuncin cewa in mijinta ya rasu sai ta yi ta kaba wata 4 da kwana 10, duka mata sun shiga ciki kowace. Yace sai dai wacce take da ciki kawai, ita ce kawai za ta fita. Ita kam tana gama haifuwa ta gama iddanta. Yace walau bi lahza, ya ce ko da lokaci kaɗan ne, mijinta ya rasu bayan awa 1, bayan awa 2 ko bayan minti 30 sai ta haifu, ta gama idda, ta gama takaba. Ita kam ta samu bulus, ta gama takaba kawai. To Ibnu Abbas radiyallahu anhu shi kuma yana ganin cewa ita za ta yi idda ne da abin da ya fi tsawo, indi Abdullahi ibn Abbas, annaha tatarabbasu bi ab'adil ajalaini, ta duba ta ga wanne ya fi tsawo, wata 4 da kwana 10 ya fi tsawo ne ko kuma ta haifu shi ya fi tsawo, sai ta duba wanda ya fi tsawo sai ta yi amfani da shi, inji Abdullahi ibn Abbas. Amma Ibn Kathir ya ce a'a, ina wannan magana ba ta da ƙarfi. Ibn Kathir ya ce saboda me? Saboda akwai hadisin Subai'a al-Aslamiyya, wanda hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahihul Bukhari ka duba hadisi na 5319, a cikin Sahih Muslim hadisi na 1484. Wannan mata da ake ce mata Subai'a al-Aslamiyya, mijinta ya rasu, sunan mijinta Sa'd ibn Khawla, ya rasu ya barta tana da ciki. Falam tanshab an wada'at hamlaha ba'da wafatihi, bayan lokaci kaɗan sai ta haifu wannan mata. A wani riwayan an ce bayan kwana 10 sai ta haifu, bayan kwana 10 kawai sai ta haifu wannan matan. Saboda haka da ta haifu shikenan, ita daman ta fahimci cewa mai ciki in ta haifu shikenan ta gama iddanta, tana da wancan aya na suratul talaq, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Masu ciki iddansu ko iddan saki ko iddan rasuwa ta haifu kawai. Dama ayoyin guda biyu ne, ga wannan ayan da ta ce ta yi idda wata 4 da kwana 10, ga wata ayan kuma sai ta ce mai ciki kam iddanta wata 4 ne da kwana 10. To ita sai ta yi amfani da ayan suratul talaq cewa mai ciki daga ran da ta haifu shikenan ta gama iddanta, tana haifuwa ta gama iddanta. To saboda haka ita wannan Subai'a bayan mijinta ya rasu da kwanaki kaɗan, a wani riwaya kwana 10, bai dai kai kwana 14 ba, bai kai sati 2 ba, shikenan sai ta koma tana ado abunta, tana yin ado, tana duk abin da wato wacce ba ta takaba ya halatta ta yi. A wani riwayan ma wato wani ma ya zo ya neme ta da aure. Annaha tajammalat lil khuttab, ta caba ado ta je tana hiran aure da wani, wani ya zo yana neman ta ma da aure. Shikenan sai ga waliyinta ya zo, shine Abu Sanabil Ibnu Ba'kak, shine waliyinta.
Sai zo ya same ta, ya ce mali araki mutajammila, ya na ga kin ado kuma, don na san kuma mijinki ya rasu yau bai kai sati 2 ba, yau bai kai sati 2 ba, na ganki kuma kin caɓa ado, la'allaki tatazayyanina ko tarjinan nikaha. A wani riwayan la'allaki tarjinan nikaha, ila kina son ki aure ne, na ga kin caɓa ado kina hiran aure tare da wani. Kin ji wannan waliyinta yana tambayanta, ko kina son ki aure ne, na kin caɓa ado kin je kina zancen aure da wani. Sai wannan ya ce wallahi ma anti binakihin hatta yamurra alayki 4 ashhurin wa ashra. Sai waliyinta ya ce wallahi ina rantse miki da Allah, ba ki da aure, bai halatta ki aure ba sai bayan wata 4 da kwana 10, kamar yadda wannan ayan ta faɗa, sai bayan wata 4 da kwana 10. To waliyinta ya kafa mata hujja da wannan aya muna cikin suratul baqara, cewa duk wacce mijinta ya rasu to sai ta zauna wata 4 da kwana 10, ba za ta yi ado ba, ba za ta fita ba sai bayan wata 4 da kwana 10, sannan ba za ta yi aure ba sai bayan wata 4 da kwana 10. Ita kuma sai ta kafa hujja da wancan aya na suratu at-talaq cewa wa ulatil ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, masu ciki da zaran sun haifu sun gama iddansu. Kaga kowanne yana da hujjan shi ko? To kamar hujjan yana karo da juna, kamar abun yana karo da juna. Ayan mu na suratul baqara ta ce za ta yi zaman jira wata 4 da kwana 10. Ayan suratu at-talaq cewa ta haifu kawai, da ta haifu ta gama iddanta. To wanne za a rinjayar? Wanne za a rinjayar? To ita matan da waliyinta ya hana ta aure sai bayan wata 4 da kwana 10, sai matan ta ce falamma qala li dalik, lokacin da waliyina ya gaya min wannan maganan cewa bai halatta in aure ba sai bayan wata 4 da kwana 10, matan ta ce jama'tu alayya thiwabi hina amsaitu, ta ce yamma yana yi na sa himar nawa, na sa takalmi, wuf na tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka an samu karo da juna. To kuma an yi sa'a Annabi yana raye. Ta ce fa ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fa sa'altuhu an dhalik. Ta ce sai na zo na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, ni na yi aiki da ayan suratu talaq, Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, masu ciki iddan su shine su haifu, su haifu kawai, ko iddan saki ko iddan rasuwa, kowanne haifuwa kawai shine iddanta. In tsohon ciki ma kaga ba za ta dare ba. To shine na yi aiki da wannan ayan, amma waliyi na ya ce a'a, ai wajibi ne in aiki da ayan suratul baqara, shine in zauna wata 4 da kwana 10. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa ashra. Duk matan da mijinta ya rasu to za ta yi zaman jira, za ta yi takaba wata 4 da kwana 10, ba aure ba ado. To ya manzon Allah, ya kake gani, zan yi aiki da ayan suratul baqara ne ko zan yi aiki da ayan suratul tahrim? To yanzu Annabi zai warware gardama. Sai Annabi ya ce, sai matan ta ce fa aftani bi anni qad halaltu hina wada'tu hamli wa amarani bit tazwiji in badali. Matan ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani fatawa cewa ya halatta in aure domin na gama takabana daga lokacin da na haifu. Ina haifuwa, na gama haifuwa shikenan na gama takaba. Kuma Annabi ya halatta mini in aure, wa amarani bit tazwij, Annabi ya umurce ni in aure in badali, in naso. To ashe kenan za mu rinjayar da ayan suratu at-talaq akan ayan mu na suratu al-baqara. To saboda haka duka mata za su yi takaba wata 4 da kwana 10, amma banda mai ciki, banda mai ciki. Ita mai ciki da ta haifu kawai shikenan, mijinta ya rasu yau da safe, da yamma shikenan sai ta haifu, shikenan takaba ya gare, takaba ya gare shikenan. Gashi muna da hujja daga Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Ba wanda zai ce fatawanka bai yi ba. In ka kawo hadisi daga Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ka gama rufe mishi baki, ba shi da wani magana kuma, dole ya shiru kawai. To saboda haka ashe kenan ayan suratu at-talaq ta zama mukhassisa li aya suratu al-baqara. Aya suratu talaq Ta keɓance ayan suratul baqara. Sai ya zama kenan yanzu mun fitar da mai ciki, ita ba za ta shiga cikin jerin waɗanda za su yi idda na wata 4 da kwana 10 ba. A'a, ita kam ta haifu kawai. Idan ba ta yi sa'a ba cikinta sabo ne, to nan ne za ta daɗe. Tana da ciki na wata 1 sai mijinta ya rasu, to kaga yanzu kam za ta yi idda wata 8 kenan. In yaron ɗin Shekarau ne fa, shikenan za ta shekara tana idda. Akwai wani cikin da yake yin shekara 2, akwai cikin da yake shekara 3, wani cikin ma yana kai shekara 5. Mun gane? Saboda haka daga randa ta haifu kawai shikenan. In tsohon ciki ne nan ne za ta samu bulus, in sabon ciki kuma nan ne za ta yi jinkiri. To shine nan Ibnu Kathir ya ce ba za mu fitar da kowace mace ba sai wacce take da ciki kawai, ita ce za mu fitar. To sannan akwai mace na biyu da za mu fitar bayan mai ciki da za mu fitar ƙarƙashin wannan ayan, ita ba za ta yi idda wata 4 da kwana 10 ba banda mai ciki. To akwai wata kuma ita ce baiwa. Ita baiwa ita kuma za ta iddanta wata 2 da kwana 5. Wata 4 da kwana 5. Wannan shine iddanta. Baiwa kenan. To shine a nan al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud. Aka tambayi Abdullah ibn Mas'ud an rajulin tazawwaja imra'atan famata anha wa lam yadkhul biha wa lam yufrid laha. Aka tambayi Abdullah ibn Abbas, afwan, Abdullah ibn Mas'ud, aka tambaye shi ga wannan matan mijinta ya rasu, mijinta ya rasu, an ɗaura aure yau da yamma mijin ya rasu. Abdullah ibn Mas'ud ya kake gani? Yau da safe an ɗaura aure, zuwa yamma ango ya rasu, bai sadu da matan ba. Sannan kuma lokacin da za a ɗaura aure bai faɗi sadakin da zai bata ba. Abdullahi ibn Mas'ud sai ya shiru, ya ce ku bar ni, bari yin tunani tukuna. Suka sake suka tambaye shi, me amsan tambayan da muka tambaye ka? Ga wata ta yi aure, an ɗaura mata aure da safe, zuwa yamma mijinta ya rasu, bai taba ta ba, bai gaya mata sadakin da zai bata ba, me kake gani? To da suka matsa mata, suka matsa mishi, suka matsa mishi, sai ya ce aqulu fiha bi ra'ayi, ya ce ni dai zan gaya muku abin da na fahimta kawai, fahimta na ne zan gaya muku. Yace idan ya dace ma to alhamdulillah, ya ce fa in yaku sawaban fa min Allah, wa in yaku khata'an fa minni wa min ash-shaytan. Yace yanzu dai zan gaya muku abin da ni na fahimta, in ya dace na yi daidai to Allah ne ya datar da ni, in na yi kuskure kuma shaitan ne ya rinjayar da ni, amma Allah da manzon Allah ba ruwansu da kuskuren da na yi. Sai ya ce laha as-sadaqu kamilan, za a bata sadakinta cikakke, cikakken sadaki za a bata. Sai a duba irin wannan matan, irin wannan class na matan, ya kamata sadakinta ya zama 100,000 ne ko 50,000? To shikenan sai a bata irin sadakin da ya dace da ita. Ya ce laha sadaqu mithlaha, a bata irin sadakin da ya dace da ita. La wakas, kar a tauye mata sadaki, kar a zalunce ta. Sannan na biyu wa alaiha idda, sannan kuma za ta yi idda. Kaga mijin bai taba ta ba fa. To na ɗaya za a bata sadakin ta cikakke, ba za a tauye ba. Na biyu kuma za ta yi idda wata 4 da kwana 10, duk da mijin bai taba ta ba, za ta yi idda wata 4 da kwana 10 ta kaba. Sannan ya ce wala hal miras, sannan za ta ci gado mijin. Za ta ci gado mijin ne, tunda ango ne da amarya. Shikenan addara yanzu ba su da yaro, matan ba su ma sadu da mijin ba ma, kuma ba ta da yaro a wani miji daban. To shikenan za a kasa dukiyar mijin din kashi 4, sai a bata kashi 1. Na'am. Walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad. To tayyib, to shine Ma'qil ibn Yasarin sai ya tashi, wani sahabi da ya ji wannan fatawan ya ce ni dai zan gaya muku abin da ni na fahimta, ni ina ganin a bata sadakin da ya dace da ita, irin wannan matan ya kamata a bata sadaki, to sai a bata, kada a tauye sadakin ne. Sannan kuma abu na biyu za ta yi takaba wata 4 da kwana 10. Sannan abu na uku za ta ci gadon mijin ɗin. To sai wani sahabi ya miƙe tsaye, sunan shi Ma'qil ibn Yasar al-Ashja'i, Ya ce qada bihi fi Barwa bintu Washiqin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan sahabin ya miƙe mai suna Ma'qil ibn Yasar ya ce ai hukuncin da kai daidai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan hukuncin game da wata mata da ake ce mata Barwa bintu Washiq, irin wannan hukuncin da kai. Lokacin da aka tambayi manzon Allah ga mijin Barwa ya rasu kuma bai taba saduwa da ita ba, sai annabi ya ce to shikenan, ta ci cikakken sadakinta, duka sadakinta ta cinye, sannan za ta yi ta kaba wata 4 da kwana 10, sannan kuma za ta ci gado mijin din, za ta gaji mijin. Fa fariha Abdullahi bidhalika farhan shadida. To sai Abdullahi ibn Mas'ud yayi farin ciki tunda ya dace da irin yadda manzon Allah yayi hukunci, shi ma yayi hukunci irin wannan. Saboda haka sai yayi farin ciki, farin ciki mai tsanani. To wannan sai ke nuna mana kenan shi musulunci ana yin shi ne da dalili, da dalili. Menene abin da Allah ya faɗa? Menene abin da manzon Allah ya faɗa? To shine kawai abin da ake aiki da shi. In ka san wannan to shikenan, ba ka sani ba shikenan sai kai shiru. Wani babban malami daga cikin mazhaba na Malikiya ana ce masa Ibnu Abdul Barr, ya ce akwai hadisi daga Abdullahi ibn Abbasin wanda da yana ganin mace ta duba ta ga wanne ya fi tsawo, shin ta haifu shi ya fi tsawo ko kuma wata 4 da kwana 10 shi ya fi tsawo. Ma'ana mutum ya rasu ya bar mace, to shikenan sai ta duba wanne ne ya fi tsawo, wata 4 da kwana 10 ya fi tsawo ko kuma zuwa ta haifu shi ya fi tsawo, sai ta yi amfani da shi. To daga baya da ya samu hadisin Subai'a sai ya koma yana aiki da hadisin Subai'a, ya daina ba da wancan fatawan cewa ta yi aiki da abin da ya fi tsawo, ta duba ta ga wanne ya fi tsawo sai ta aiki da shi. A'a, sai ya canza fatawa. To dama in ka ba da fatawa sai ka samu abin da ya fi shi inganci, sai ka koma baya ka warware wancan na baya, sai na baya mun yi kuskure. To saboda haka Abdullahi ibn Mas'ud bayan ya samu hadisi na wannan mata da ake ce masa Subai'a, to shikenan da hadisin din ya isa zuwa ga Abdullahi ibn Abbasin, sai Abdullahi ibn Abbasin ya canza fatawansa, ya koma yana ba da fatawa da hadisi na Subai'a cewa da zaran mutum ya rasu ya bar mace tana da ciki, iddanta kawai shine ta haifu, da ta haifu ta gama iddanta, ta gama takaba. To Ibnu Abdul Barr ya ce wannan shine fatawan da duka malamai suke bayarwa na mazhaba Malikiya da sauran mazhabobi duka. To bayan haka sai aka kawo hadisi na Sa'id ibn al-Musayyib. Hadisi ne ya zo a cikin Sahih al-Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce baya halatta mace ta yi takaba ya wuce kwana 3 sai mijinta. Sai mijinta. Ga hadisin din, bari karanta muku nassin hadisin din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawjin 4 ashhurin wa ashra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga duk matan da ta yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ta yi takaba ga duk wani wanda ya rasu ya wuce kwana 3 sai in mijinta ne. In mijinta ne to za ta yi masa takaba na wata 4 da kwana 10. To sai malamai suka ce a nan takaba ɗin kashi biyu ne. Akwai al-ihdad as-saghir, akwai al-ihdad al-kabir. Malamai suka ce takaba kashi biyu ne. Akwai ƙaramin takaba, shine duk wani wanda ya rasu ba miji ba, to ya halatta ta yi masa takaba kwana 3. Babanta ya rasu, mata babanta ya rasu, yayanta ya rasu, ɗanta ya rasu, babanta ya rasu, ko kawunta ya rasu, wani dai ya rasu cikin danginta wanda ba mijinta ba, to za ta iya ta daina ado saboda baƙin cikin wannan rasuwan. Saboda ta nuna damuwanta da wannan rasuwan, to za ta iya ta daina ado na tsawon kwana 3 kacal. Kwana 3 kacal in babanta ne ya rasu ko wani nata, to takaban da za ta yi kwana 3 kacal. Annabi ce ya wuce kwana 3 baya halatta sai in mijinta ne.
In mijinta ne, saboda yana da girman haƙƙi a kanta, to wannan kam za ta yi masa takaba, babban takaba, shine wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10. Ina tsammani an fahimci hadisin ko? To wannan hadisin ya sake ya maimaitu a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim din. Sannan kuma akwai wani hadisi mai kama da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata mata ta zo ta same shi ta ce, ya manzon Allah, ga idona yana ciwo, ya manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a sa mata tozali. Wa qad ishtakat ainuha afanak haulaha. Yan uwa matan suka zo suka sami manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, afa naquluha, ga wannan matan mijinta ya rasu sannan kuma tana kukan ciwon ido, ya manzon Allah, za mu yi mata kulli? Annabi ya ce la, ba za a yi ba. Da kamin zuwa musulunci ba suna zama wata 4 da kwana 10 ba, a sorry, shekara guda ba. Annabi ya ce wa qad kanat ihdakunna fil jahiliyyata tamkuthu sana. Ai kamin zuwa musulunci kuna yin idda shekara guda, yanzu kuma wata 4 da kwana 10 kawai, ba maganan sa tozali, in ji Annabi. To a nan sai al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce wa yajibu al-ihdadu ala jami'i zawjati al-mutawaffa anhunna azwajuhunna sawa'un fi dhalika as-saghira wal aisa. Yace wannan ayan sai ta nuna cewa duk matan da mijinta ya rasu, ko ita babba ce, ko ita tsohuwa ce, ko ita karama ce, ko ita wato mai yanci, ko baiwa, ko musulma, ko ba musulma ba, to sai ta yi takaba. To amma wasu malamai suka ce a'a, banda wanda ba musulma ba. Idan mutum yana da wata mata wanda ba musulma ba, to bai wajaba ta yi masa takaba ba in ba musulma ba ce. To al-Imam Ibn Kathir sai ce saboda ai hadisin takaba din Annabi ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir. Sai Annabi ya ce ai matan da ta yi imani da Allah da ran tashin alkiyama ake nufi. To wannan da take ba musulma ba, ai ita ba ta yi imani da Allah da ran tashin alkiyama ba, to ita in ba ta yi ba ma babu komai. Idan wani yana da wata wanda ba musulma ba a matsayin matarsa sai ya rasu, ko ba ta yi masa takaba ba, babu komai. Amma wasu malamai suna ganin ita ma sai ta yi, ita ma sai ta yi. To amma wasu kuma suka ce a banda ita, ita ko da ba ta yi ba babu komai. To al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce wannan ayan sai ta nuna mana kenan za mu iya fitar da matar da take da ciki, za mu iya fitar da ita kamar yadda muka kawo hadisai a dazu ba tare da mun sake maimaitawa ba. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da zaran ta gama wannan takaba kuma to shikenan ya halatta ta yi aure, kuma mazaje su neme ta da aure, wannan ya halatta. To wannan shine ƙarshen tafsirin wannan ayan, kuma ana nuna cewa lokaci yayi. To ina ganin insha Allah a nan ne za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, muna roƙon Allah ya yafe mana, ya ba mu dukkan alheri, ya kare mu daga dukkan sharri. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.